Malis salati, idan limami ya sallama kafin sallah ta cika, fasabbaha bihi man khalfahu, wanda suke bayansa to su masa tasbihi. Limami ne ya sallama kafin sallah ta cika, yayi raka'a uku a sallah azhar, kawai sai gabza sallama, wanda suke baya ce subhanallah, sai gane cewa akwai ɗaya a gaba. Fa in saddaqahu kammala salatahu, idan fa in saddaqahu, idan ya gaskata tasbihin wanda yake bayansa, ya gaskata, eh okay, akwai matsala kenan, to kammala salatu, limamin ya tashi cika sallarsa. Wasu da ba da salami, sai jira ba da salami. Me yasa zai jira ba da salam? A'a, haba, na tambaye ka ne, ka bar shi mana. Wa in shakka fi khabarihi, idan kuma wanda ya min tasbihin ya ce min subhanallah subhanallah, ina shakka akan labarin da ya bani, ina faruwa ai, ina shakka, sa'ala adalaini, idan na ga ya matsa ya matsa, a bayana na san akwai abba, akwai malahaya, sai ce abba, sallar uku ce ko huɗu ne? Sai ce uku ce. Yaya, uku ce ko huɗu ne? Uku ce. Kawai sai miki. Kaga yanzu shi tasbihi ya mun, ni a yaƙini na daidai ce, shi na bayana yana ganin bata cika ba. To yanzu idan na ga zuciyata ta fi tabbatar da cewa ni fa sallata daidai ne, na ga wani kuma bawan Allah ya matsa ya matsa, to sai in tambayi mutum biyu a bayana. Wajaza lahu mal kalamu fi zalika, ya halatta a nan su yi magana, dan al kalamu islahi salam, magana ce dan gyaran sallah. Wa in tayaqqana kamala, idan kuma limami yana da yaƙinin cewa sallar shi ta cika, amila ala yaqini, yanzu a nan in yana da zato mai rinjaye
An tambayin da zai a cikin sallah ne ko sai
a cikin sallah mana, a sosai ma.
cikin sallah.
Idan limamin yana da yaƙinin shi kuma sallar shi ta yi, dama bai da wani kokonto ko kaɗan, kawai idan wani ya masa subhanallah yana da yaƙini, ya ƙyale shi kawai. Wa taraka adalai, su ma mutum biyu kawai ya ƙyale su, kada tambaye su.